To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu da sauraron mu a ko da yaushe, muna kamar yadda kuke biye da mu, kuke bin mu a cikin wannan gidan talabijin namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. A yau ma muna da babban bakonmu wanda suka kawo mana ziyara gidan wannan TV namu mai albarka, wanda da yawa idan sun ga wannan fuska sun santa, wanda a ɓangaren harkar wasan gargajiya ya ba da gudunmawar da ba za a taɓa mantawa da shi a wasan damba ba. Da yawa sun riga sun san wannan fuska, sai dai mu ce wasu wanda suke kallon dambe yanzu yanzu su ne za mu ce ba su san wannan fuska ba. A bakonmu, barka da zuwa gidan wannan TV namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Shago Alabo, muna so ka yi wa masu saurare sallama, sannan kuma a taƙaice ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka kafin mu shiga tattaunawar da za mu yi.
To, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Sunana Nura Sarkin Yaƙi Shagon Alabo. To, mun dai kwana biyu dai ba mu yi fira da kai ba musu ba. To, ga yau dai ga ni ga ka a majalisar ka, har ofis ɗinka na zo. Jiya ka ce mun in zo in same ka, akwai fira tsakanina da kai. Sai na ce to bari in zo dai mu yi fira tsakanin ni da kai. Akwai waɗanda suka kwana biyu ba su ganni ba, akwai kuma waɗanda suka san ni, wasu kuma ba su san ni ba. Ya kamata dai in zo in gabatar da kai.
Gaskiya ne. Sarkin Yaƙi, masu saurare za su so ka ɗan ba su ɗan takaitaccen tarihinka da fitowarka da ma yadda aka yi maka fara ma wasan damben. Duk da ke a baya ka faɗa, amma wasu ba su ji wannan tattaunawa ba. A wannan lokaci za mu so ka ɗan ba mu wannan ɗan takaitaccen tarihin naka.
Eh, ai na sha ba da wannan tarihin, kuma still ma yanzu ma zan ƙara ba da. Eh, inda ake dambe dai a garinmu dai a Garkawa, ni ɗan Garkawa ne, ɗan Plateau Jos. To, ana dambe a unguwanmu ne, kuma kafin ma in tafi gida ma sai na wuce ta cikin gidan damben nake wucewa. Wata ran dai na ga dai ana yin abin da ta ban sha'awa, ni ma na ce sai na yi damben nan. Muka zo za mu shiga gidan dambe da ni da wani ɗan wada, aka ce lallai ba za mu shiga gidan dambe. Muka ce mu 'yan dambe ne. Ya aka ce a mu 'yan dambe ne da ni da shi. Ya aka ce eh. Aka ce to ai lallai sai mun yi ma yi dambe tsakanin ni da shi, duk wanda ya buge wani shi zai shiga. Ni kuma muka taka dambe ni da wannan ɗan wadan, Allah ya bani sa'a na sumar da shi. Da na sumar da ya shiga gidan damben da bata yiwu ba kenan. Yana faɗi ya tashi ya ganni ya bi ni a guje. Allah ya taimake ni bai kama ni ba, riga na ya faɗi ya ɗau riga na kawai ya tafi da rigar. Muna ta ba shi haƙuri ya ban rigan, ya ƙi ban rigan. Na haƙura na ban mai rigar. Washe gari muka je muka roƙe su, suka ƙi bani rigan ma, ƙarshen ta ma bar musu rigan ma ne na haƙura na ban mai rigan. To, farkon fara dambe na kenan.
To, Shago Alabo, duba da yau gashi dai muna sa ran Allah da gobe za mu yi sallah idan Allah ya so ya yarda. To, Shagon Alabo, ka zo ka shigo filin wasan dambe kuma kowa ya ga jarumtar da kai. Za a ga cewa Shagon Alabo ya shigo dambe, duk girman mutum ga kaɗan ƙarami za ka kama shi kuma Shagon Alabo zai yi nasara da shi. Shagon Alabo, wai me sirrin ne?
Eh, ai shi ba damben da kake gani ba wai dambe ma, komai da kake gani zuciya yana ɗaya daga cikin komai na rayuwa da kake gani. In dai kana da zuciya ba abin da ba za ka iya yi ba. In dai kana da zuciya ba abin da zai baka tsoro a rayuwa. Sabida me? Ni zuciya na ya kai ni ga inda ban kai ba, wallahi Allah. Kai ka sani musu bawa a lokacin da mu muke yi, wallahi ko ka kai giwa ko ka kai rimi girma da tsayi, to wallahi ni ba za ka taɓa ban tsoro ba ni a rayuwa na. Saboda me? Ni ina da zuciyan da wallahi Allah duk girman ka ni bare sa ni in razana da kai ba. To shi a rayuwa 'yan dambe yanzu abin da yake damun su, a kasarin wasu 'yan dambe yanzu tsoro suke ɗan sawa. Za ga wai yaro ya taka dambe yana gudu yana, to ni barin gaya maka, ni ina ganin kaman gudun da nake ina ba wa abokin dambe na chance ne ma inda zai zalunce ni.
Wato kai da ka gudu gwanda ka matse masa kenan.
Wallahi wallahi gara in gwada ma ni mai wayo ne. Za ka iya naushi na, ka kawo naushi kai ta kawowa, sai dai ka gaya wani musu bawo.
Gaskiya ne.
Sai dai kai ta naushi ma ka naushi iska. Ni zan gwada ma dabara da nasibi wanda Allah ya yi min, amma ba zan gudan ma ba ba.
Ni in kai wasa ma a cikin 'yan sakwanni ma zan ba da kai kowa ya kai.
Shago Alabo, akwai wani abu wanda yake ta ɗan takaddama a dai lokacin da kake tashi, ko kuma mu ce lokacin da ka riga ka gama hawa kafin ka fara saukowa. An ga akwai jarumi, wato Sarki Ashiru Horo, wanda Ashiru Horo ana ta ganin kana ta ƙoƙarin sai ka kama Ashiru Horo ka yi damba da shi, kuma an ga cewa dambanku na farko kusan ya bige ka. To kuma ba mu san dai bayan wannan damban, ba mu sani ba, Shagon Alabo, ka kuma kama Ashiru Horo kun yi dambe ko kuma ya abin yake?
Ai shi Horo, barin gaya ma ka ji. Ni Horo in muna damba da Horo, da mun yi damba da Horo ya kai 10, wallahi tallahi sai na su sumar da Horo, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ai da muka yi damba ɗaya da shi a nan ya buge ni. Da muka tafi Kaduna, da in za ka kama shi sai Hassan na Husaini ya ka gama da Hassan na Husaini kafin ka zo gare shi. To ni na fi son yana gama da yaran bayan ka kafin zo gare ka kowa ya kai. To da na zo ana mai kiɗa, shi Horo wakala yana mai kiɗa, yana ta rawa yana ta zuyi, yana ta rawa yana ta zuyi. To na zo zan kama, yana san na kama ya ma Hassan na Husaini wanda ya rena zai hana ya je gare ga Horo, ba zai kai gaban Horo ba. To yana manta da Horon ma ne kan gaban Hassan ɗin. Na je na kama shi ya iya yadda, na dawo na kama Horo shi ma ya iya yadda. Na ƙara komawa na kama Hassan ya iya yadda, kuma sai ya kawo cin amana ya zo kamar zai naushe ni. Na ɗan janye haka. A da na jiyo ina dawowa sai Alan Guburo, Allah ya ji ƙarar, escort ɗina kenan. Ya ce min to a me ya zan yi ni ma ɓatawa arewa ta rai, ai kawai in je in sumar da Horo. Ina zuwa da na same shi, ba ma wani naushin kirki ne mai ba, na mai ne yanda zai ji zafi ya ce mu yi dambe da shi.
Wato tunda Hassan na Usaini ya ci amana ka, kai ma ka ce bari kai ma ka je kan sarkin.
Ai abin da ya kamata kenan. Mu dama mu ai da ba ma barin fansan mu ai. Ai mu ko taɓa mu, wallahi Allah da ba ni ka taɓa ba, ko yaro na ka taɓa ko aboki na ka taɓa, wallahi sai na ɗaukan mai fansa ko waye kai. Ina zuwa na samu Horo yana ta rawa, ina ɗan taɓa Horo kawai cangala mai ne ba wani naushin ku zo mu gani ba. Wallahi da ya haka ya haka ya Kawai akan janareton Wakala kawai ya kife kif.
Ya gaba baya. To.
Ya kife akan janareton Wakala. A aka tada faɗa, ka san damben da yanzu da za ga ana faɗa.
Gida zai hargitse, haka ne.
Aka hargitse. Damben da ba a yi ba kenan, washe gari aka zo aka ce ai lalle sai an yi damben.
Da kai da shi.
Da ni da shi. Muka zo muka taka. To ni da yake shi Horo a tsorace yake da ni. To ya zo na mun taka dai mun raba fili. Ya ciri layoyin wuyan shi. A ya so yake mamaye ni.
Ya rama.
Ya rama abin da na yi mai.
Eh.
Ya ciro layoyin shi yana goga min a ƙirji. Sai na saki jiki kawai ya gama abin da yake kawai mu yi dambe.
Dambe, eh.
Kawai a yi mamaya ta yake kawai yana kawai ya zaɓa kawai ya ajiye min.
Kai ma ya ajiye ma. Eh.
Amma ni kuma haka ya bar ni a tsaye wallahi.
Faɗin ba.
Ban faɗi ba.
Ta.
Safiyanu ya yi kanshi ya ce a ku zo ku yi dambe mana. Ya iya yadda, ya iya yadda ya zo ma a yi damben.
Damban yana ganin kuma
Kai ka sani ba musu babu mu ba ko ha ku ji ban dole ba lokacin wasu babu wasu ne kawai.
Gaskiya ne.
Allah wasu babu.
Na Alabo, gaskiya ka daɗe ka yi zamani wanda ba za a manta da kai ba a lokacin da kai wannan ƙoƙari na Alabo, wanda ni shaida ne kuma ni ga ne, wanda ni kaina na ɗauki hotuna, wanda na Alabo a nan jihar Kano sai da ka jera kisa kisa ɗaya ɗaya kisa kusan 40 a wannan baka faɗi ba. Kullum sai ka yi kisa biyu, kisa uku, kisa biyu, kisa uku, wanda a lokacin ni ina sai da hotuna, ni nake ɗaukar hotuna, ni nake sai da hotuna. Wannan ya zama tabbas, ya zama shaida, ni na ga a zahiri ka yi wannan ƙoƙari. Na Alabo, ga shi ka bar wasan dambe. Da haushin wa ka bar wasan dambe?
Kam ai ni a dambe wallahi ba ni da haushin kowa wallahi. Amma daga baya baya, daga baya baya kaga autan dogon ɗan Bunza, ina da haushin shi. Shi ne kaɗai wanda ya buge ni a arewa wanda zan ce ya buge ni ya ƙara buge ni ban taɓa buge shi ba. To shi wannan haka ni ma na zo na samu waɗanda suka Suka girme ni, suka fi ƙarfi na, ni ma da na kawo ƙarfi aka suna ji suna gani, su ma na musu ayyukan nan, su ma ba su rama ba. To don wai Dogon Ɗan Bunza shine wanda na san ya yi min wannan, ya buge ni, ya buge ni, na san ban buge shi ba. Sai kuma wannan Shagon Buhari, shagon Buhari. Shi kuma wannan ya rage kaɗan daga abin da na yi wa mai gidan shi. Ni dama an ka taɓa ni, sai dai ba mu taɓa yi da mai gidanka ba.
Yawwa.
Shi Dogon Ɗan Bunza, abin da ya sa ban ce ya rage kaɗan daga abin da na yi wa mai gidan shi ba, shi mai gidan shi ba ma damba da shi.
Haka ne.
Eh, ba ma damba da mai gidan shi ne kawai, shi ne wanda zan ce shi nake da haushin shi. Sai kuma Gurmaɗa akwai Cindo wanda shi ya yi min, shi ma buge na buge na, amma shi na taɓa buge shi sau ɗaya. Ni wannan ban da haushin shi.
Shi cin da kenan.
Eh.
Na'am.
Na taɓa buge shi. Shi kuma wannan kisan ma ni ba hakan nake so ba, saboda Cindo so nake yana sumar da an ɗauka. Daddafewa yayi.
A kisan da kai masa.
A kisan da na yi mai, ni kuma ba hakan nake so.
Shago Alabo, ka yi yaƙi kuma ka shiga gurare, misali musamman ɓangaren jihar Kebbi, wanda za ka ga da ka ebi gayyarka ka taɓa ɓangaren jihar Kebbi, kun je kun zauna, wanda ana cewa ba a kai wa Gurmaɗa yaƙi kuma ba a shiga a Gurmaɗa a wala. Ko Shago Alabo ya wala da ya shiga ɓangaren Gurmaɗa?
Kai ka san sarkin yaƙi Shagon Alabo ba matsoraci ba ne ɗan Barau. Ai mu inda ake cewa ba a zuwa, ba a zuwa, mu nan muke zuwa. Wai a ce wai ni wallahi ran da na fara zuwa Sokoto ma, ka san mu ɗan ƙarami ne ni. Za su gani kamar ai na je ina kama abokan dambe na, a suka ga to wai ya wannan yaron zai zo yana kama iyayen gidansu. Ban san su wa'annan iyayen gidan nasu ma duk na laya su ba.
Ka gama bige su ba.
Su yaran kawai suka yi ta zuwa damba bakwai ne, kisa bakwai.
A Sokoto.
A Sokoto. Washe gari duk yaron da ya yi damba da ni, washe gari ya ce ya zo ga fansanka, dan dole suka bari ne damba da wa'inda Ba sa so a yi da su ɗin, dole suka bari ne damba da su ɗin.
Ba sa so a yi.
Na fara jera su, su ma iyayen gidan nasu. Mu ka sani lokacin mu jin sunan mu ne ya fi ganin mu. Ai ni wallahi Allah, ni wanda wai ake cewa ana tsoro, ana tsoro, to ni na fi son a bani shi.
Gaskiya ne.
Na fi son ka bani wannan. Wai a yanzu ne wai zaka ji wai ana turmi uku uku har wajen so tara ne ko so nawa.
Ba a yi kisa
ba a yi kisa ba, haba musu ba'u. Ka isa ka yi turmi ɗaya minti ɗaya, wallahi tallahi ba saƙon 60 shine minti ɗaya dai ka sani. Wallahi musu ba'u, na sha buge mutum ba a yi saƙon 60 ba ne.
Gaskiya ne na.
Saƙon 60 ba. Wallahi na sha in buge mutum.
Ni ga ne ba jiyo ba.
To kuma wai na gaya musu su koyi training, su san dambe ba wai komai ba ne ba dambe, iya dambe shine dambe. Wanda in ka bugi mutum ba wai sai an tsaya ana wahala ba. Ni wallahi na yi ma duka ɗaya, ka yi ƙoƙari ima na biyu zuwa uku.
An gama.
Amma wai a ce wai a yi dambe ka rasa ina kake bugu, su ko mata ke wannan damben ma za su yi abin da wannan 'yan damben yanzu wasu suke yi.
Na yanzu wanda suke yi.
Wallahi wasu 'yan damben in ba wallahi ko mata za su yi abin da wa'annan wasu 'yan damben, ka san ba za a taru a zama ɗaya ba.
Haka ne.
Akwai waɗanda suka iya, waɗanda akwai nasibin, akwai kuma waɗanda kawai suna da yin damben ne kawai a samu a ci abinci.
Na Alabo, ga dambe yanzu ya zama kuɗi, ga kuma ku kun samu kun yi ritaya, dan da a lokacin ku ne yanda dambe yake da kuɗi a haka, ba mu san me na Alabo zai ce ba.
Ya komai lokaci ne, komai da lokaci. Yau da gobe kuma yau da gobe sai Allah.
Haka ne.
Eh, amma kan mu dai kai ka sani mu ba za mu ci Allahu akbar.
Tun Alabo, mu jiyo ɓangaren kuɗin ku. Jafar Kura, da yawa wasu suna ganin a lokacin da Jafar yake dai kuna ƙanana kuna tare da su, wasu suna cewa wai kuna da alaƙa da Jafaru. Ya wannan abin yake?
Eh, Jafaru, eh, muna da alaƙa da shi saboda ni ba wani dangantaka da shi, amma garinmu ɗaya, unguwanmu ɗaya da shi, unguwanmu ɗaya da mamansa. Saboda sai ka wuce gidanmu ma ka shiga gidan su mamansa. Shi kuma inda babansa yake, shi duk dai garinmu ɗaya ne, amma side ɗin dai kusan ɗaya ne tun kusa da kusa ne. To kawai alaƙa ce ta gida, Ta zo da kuma jarumta. Ka san shi Jafaru shi jarumi ne. Sai Allah ya zo ya ɗaga ni, ni ma na zama jarumi. Dole ne za a iya ganin kamar ko ƙaninsa ne ni, eh, ƙaninsa ɗin ne ni, amma babu alaƙa ta jini haka, eh.
Ta jini haka ko ta abun nan.
Eh.
To Shago Alabo, yanzu a wannan lokacin da ake fama da shi, me shawarar ka ga 'yan damben yanzu wanda suke musamman na ɓangaren kudu?
Ni shawara ta, ni kawai ni zuciya. Ni ba a rayuwa ba ko in kana da zuciya ba abin da ba za ka iya zama ba. In kana da zuciya. Shi ya za ga wannan yaron Shagon Corona nake son shi. Saboda shi rayuwa da kake gani da shi coronan ma. Ni ba ina so in aka haɗa ka dambe da kowa, ni abokanta na a waje ne. A fili ban da abokin dambe, ban da aboki. A filin dambe ba ban da aboki. Amma muka fita waje, muka ga dama ma mu kwana tare da kai.
A yi zumunci.
Mu yi zumunci da kai. Mun taso mun ga su Jafaru da su waye duk Jafaru za su yi dambe tare da su na Batira, su Bala Yaro, su waye, su ya goye su a mashin su yi yawo tare. Amma in ta yi go fili ba, ba za ta hana a yi cin uwa ba.
Gaskiya ne.
To ni in baka bani dambe ba, wai an ɗauko dambe, an ɗauko kiɗa na, an ɗauko kiɗan ka, wai kana kai abokina ne, wani abokina ne. An kaji ana wani abokina ne, wani aboki, duk shirin tsoro ne. In ba mu yi dambe da kai ba, ya za a yi mu samu?
Haka ne.
Ai sai mun burge 'yan kallon mu. Za ka ji ana wai wani wai 'yan kallo kaza ba sa alheri, to ƙarya ne, baka burge ni ba zan ma alheri ne? Ai ka burge ni zan ma alheri.
Wato Shago Alabo, ka ce 'yan damben yanzu da suke kuka da cewa kudawa ba sa ba su kuɗi, ba sa ba su kuɗi. A kai a fahimta ka kana ganin ba su yi abin da za a ba su kuɗin ba kenan.
Wallahi ba su yi ba ne ba. Ai to mu lokacin da zamanin su Jafaru za su ce 'yan kallon kudawa ba sa ba su kuɗi, ko zamanin mu da ni da Shagon Mada, ko za mu ce 'yan kallo ba sa ba mu kuɗi? To me yasa suke ba mu?
Saboda kuna burge su.
To in ba ma burge su za su ba mu? To su ma su burge 'yan kallo tukunna a burge su. Ni haka kawai barin ɗau kuɗi in baka ba, tunda ba tsoron ka nake ji ba, kuma ba kai ka neman mun ba.
Gaskiya ne.
Ni ina so in ka burge ni zan burge ka kowa. Ai ko a yanzu akwai yaran da suke samu. Tunda ai waɗanda suke burge 'yan kallon, wallahi ƙarya ne su ce ba sa samu a gurin 'yan kallon kudu.
Gaskiya ne.
To dole ne in dai za ka jajirce, duk abin da ka jajirce ka sa zuciya a ciki, to wallahi Allah sai ka samu, sai Allah ya ɗaukaka ka ko me.
Shago Alabo, abu na kusa da na ƙarshe, me fatanka da iyayen gidanku musamman kudawa na ƙasa gabaki ɗaya?
Gaskiya gaskiya mu suna burge mu. Abin da ya sa suna burge mu, mu suna mana abin da mu muke so. Suna taimakawa yaranmu masu ƙoƙari na yanzu. Duk wanda ka je yake zagin ɗan kallon kudu fa na yanzu, to bai da ƙoƙari ne.
Bai da ƙoƙari ne.
Wallahi bai da ƙoƙari.
Kawai rago ne.
Hau. To ka taɓa jin rago ya yi suna?
A'a.
Ai rago baya suna ai.
Gaskiya ne.
Ai in ka ga mutum
Eh, na'am.
In ka ga mutum wallahi ya ce ai ko da wallahi Allah musu ba'u. Na sha zuwa garin da ake cewa ba a samun kuɗi. Saboda na san in dai aka ce gari ba a samun kuɗi to ƙarya ne, idan ba mu je, sai dai mai zuciyan bai je ba ko mai kwarjinin bai je ba. Amma in dai za ka yi zuciya ka fidda tsoro ka yi dambe da kowa da uban kowa, kai ni ba ni wallahi ba ni da alaka da wani abokin, ba ni da alaka da ba'are a filin dambe ba. In an tashi mu yi alakan mu, amma a filin dambe ba ni da alaka da kai.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutuncin da muke da kai, to wallahi Allah muka shiga fili. Na taɓa zuwa gari Zaria, ana cewa wani garkuwan Mansur da muna tare da shi da ya koma arewa. Allah ya bayi sa'a ya buge Autan Skido. Kuma Autan Skido abokina ne. Ni da bora ba. To ni da in kai dambe da yaro na ƙasa da ni ma, to ni ba ina target ɗinka, na san wata ran fa dan ba aiki na rashin kunya.
Dole za a ce za a yi da
Dole ba wata ran fa za ta kai ka kawo fa ka kama ni. To ina target ɗinka. Ina zuwa Zaria kawai na ji su Autan Skido suke ce mu a dogon auta. Sai ke ce mu ai wannan yayi dambe da Autan Skido, ya buge Autan Skido.
Kawai ka ji labari.
Kuma abokina ne shi ma gayan na arewa. Sai na ga to wannan Me zan jira da shi? Ina zuwa na ce ya ɗaure mu je, wai ya ce a ni ne fa. Na ce kai ɗin fa? A to kana ba Are ina ba kude, ka yi dambe da abokina ka ce ba za mu yi dambe da kai ba.
Ka kama.
To me zai hana kawai ka je ka ɗaure. Ka san damben da akwai gori. Yaƙi na takura mai ya can ya je 'yan uwansa dai suka yi ta zagin shi. Ya ɗaure. Ha kai bura uba. Ai wallahi har gobe na ɗauko hoton na kalla har tausaya mai nake Allah.
Eh, kisan da kai masa.
In ba haka ba shege nake. Ina zuwa wallahi muna takawa, wallahi yanda ka san an yi ruwa an ɗauke, wallahi haka ne mai. Ka san ni na sumar da kai kar ka zama gawa ma sai na ɗaga ka ma na ba wa 'yan uwanka su nemi ranka.
Ba gaddama. Su nemi ranka sannan ka wuce.
Eh, kafin in wuce.
Shago Alabo, a da an ga yadda kake da zarci wanda gaskiya da wuya ka taɓa mutum ɗaya biyu uku ba a ga ya faɗi ba. Kuma a yanzu Shago Alabo akwai yara wanda suke tasowa wanda kai kanka gashi ka faɗa ka ce kamar su Shagon Corona kana yaba musu. Shago Alabo ko yana tallafa musu da irin wannan ɗan sirre-sirren nasa na da ko kuma ya abin yake?
A ni wanda ya yi mun a raina zan tallafa mai, zan dafa mai. Wanda ya yi mun a zuciya na, kai ka san duk yanda kake ko a 'ya'yanka ma ya ka samu wanda ka fi so.
Haka ne.
To ni in kai mun wallahi zan iya ɗaukar ɗan iya abin da nake da shi. Har 'yan kallo ma akwai wa'inda lokacin da muka yi fira da kai da ka sa lamba na, akwai wa'inda ma ina gaya musu abubuwan na ba wa 'yan kallo ma bare yaro na wanda wanda yake wasan dambe wanda nake so.
Wanda yake wasan dambe.
Ni ba ban so in ji an ce kudu ta mutu.
Eh, saboda zuciya.
Ban so in ji an ce kudu saboda ni shi yasa in ina coaching ko wayyo na Allah gani nake kamar da ni ake dambe, wallahi ba yadda zan yi ne kawai.
Lokaci ya tafi.
Ka bari kawai komai da lokaci shi wasu ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a cikin gidan wannan TV namu Al'ummar mu TV, kamar inda muke gayyato muku manya-manyan baki, muke baku nishaɗi a muke gabatarwa a ɓangaren harkar wasan gargajiya a faɗin Najeriya. Insha Allah rabi kuna ci gaba da biyo mu, za ku ga yadda za mu ci gaba da kawo muku wato manya-manyan 'yan dambe da wanda suka daina da wanda suke yi a yanzu. A duba da haka a wannan lokaci za mu karkare da wannan hira tamu da Shagon Alabo. Shagon Alabo, a ƙarshe, abu na ƙarshe, me za ka ce?
To ni dai abu na ƙarshe dai ina ma masoya na, iyayen gidana, iyayena, ƙannena, ina musu godiya da ƙara zumunci. Allah ya bar zumunci, ko ba haka ba ne? Mu a rayuwa yanda dai muka samu dai muka yi dambe lafiya muka rabu lafiya. Ni dai abin da zan ce a dambe dai matsala na dai yadda na samu ciwon haƙori a dambe. Amma in ba haka ba dai ni dai kawai a dambe gaskiya alhamdulillah. Wa ya in zo in wuce mutum ma ba kowa ya san ma na taɓa yin dambe ba.
Ai damben ba sanin ka yi ba.
In ba dai sani na yi ba.
Gaskiya ne.
To dai kawai ka san shi in mutum bai mutu ba, ba a gama mai halitta ba.
Ba ga mai masa halitta ba, haka ne wannan.
To shi ne dai ne ga nan dai ni Allah dai ya maida ni dai ga yanayin yadda kamanni na dai ya dawo.
Yawwa, eh, amma fatan dai lafiya shine.
To ni fatan dai mu rabu dai da duniya lafiya. Kuma ina son duk wani 'yan dambe shi ma yanda ya fara lafiya ya gama ita dambe lafiya. Eh, mu kuma Allah ya ƙara buɗa mana, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya wa lahira.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Akwai yaro wanda shi kansa yawa Shagon Alabo ya taso da ƙwazo da ƙoƙari, wato Shagon Corona, wanda da yawa wasu suna ganin cewa kamar ma ƙani ne a gurin Corona, wanda wani ikon Allah za ka gansu kamar su ɗaya ma da Corona. Wasu suna cewa ƙani ne na Corona. To amma dai za mu ji daga bakinsa. Da farko, ya sunanka?
Salamu alaikum, sunana Umar daga garin Neja.
To Umar, a garin Neja kake. Ya aka yi kai sama Shagon Corona?
Yanda aka yi na zama shagon Corona, na je Zaria na je an ɗauko mun kiɗan Corona. Na je Bini na je an ɗauko mun kiɗan Corona. Na sauka Lagos Alaba Rago Yusuf ya ɗauko mun kiɗan Corona. Sai na ga cewa to ni kuma duk inda na je ga ni ni ma dai na taho a Autan Ali.
Eh.
Amma kuma sun ɗaukan a Autan Alin ne ma kiɗan Coronan ake mun.
Eh. Kawai.
Kuma ba a bambance mu, ba a gane shi, ba a gane ne. A dawo kuma da a fara fuskanta ake cewa ni ƙanin shi ne.
Eh.
To ni kuma ganin hakan sai kuma Allah ya ƙara haɗa jinin namu da shi, wanda in ka gan mu tare kuma ya ka ce yayana ne.
Baka isa ka bambanta mu ba.
Tunda kamar ku ɗaya.
Tunda kamar mu ɗaya. Na dawo Kano, a ɗauko min kiɗan Corona. Aka ce ai Shagon Corona ne ma ni. To ganin ba yacce za a yi, kawai sai aka tafi aka.
Ka zama Shagon Corona.
Shagon Corona, ciyaman ya naɗa wannan sunan, ba kowa ba. Shi ya naɗa wannan sunan.
To mun ga kai ma yanzu yadda kake da ƙoƙari, za ka kama ɗan dambe duk girmansa ka shiga, baka jin tsoro. Me yasa baka jin tsoron cewa ƙashinka bai yi ƙwari ba ko yaya?
A'a, ai ita zuciya ba ta duba wai wannan girma ko wani ƙwarin ƙashi. Kawai in kana yi ina yi. Ita dambar da mai zuciya take yi. Ni ko da na zo Kano ana ƙoƙarin a kashe mun zuciyata. Ana ce mun ai gidan damben Kano ai arewatawa suke samun alheri ba kudawa ba. Kamar maganan da Shagon Alabo ya yi. In dai kana da zuciya, ni har na zo ina zuciya ina damba uku damba biyun nan. Kullum kuma cikin rufin asiri nake, ba dai ga babu na ba.
Wato kamar kukan da ake cewa supporter naku na kudawa ba sa baku kuɗi, wannan abin ƙarya ne kenan.
Gaskiya ba zan ce ƙarya ba ne, amma ni dai gaskiya alhamdulillah, Allah mun gode ma, ina samu ana bani.
Saboda kana burge su.
Saboda ina burge su, ina ƙoƙari, suna ganin ƙoƙari na. Kaga ko ba zan ce ba a yi ba.
Gaskiya ne. To yanzu misali me fatanka da masoya musamman na jihar Kano yanzu tunda kana jihar Kano?
Gaskiya ne, fata na da su za mu ci gaba da ƙoƙartawa masu gidanmu da kowa da kowa, muna muku fatan alkhairi akan wannan wasan namu ci gaba da ƙoƙartawa. Mu ma muna son a taimake mu masu gidanmu. Taimako ba wai na kuɗi ba, na kan harkan ci gabanmu a wasa. Daga gun masu gidanmu, 'yan dambe da waɗanda ba 'yan dambe ba, supportan. Yawwa, muna neman
muku da wani sirri wanda kowa ba ku san shi ba.
Yawwa, kamar su agaza mana da zarce wani sirrin da mu ma ba mu san da shi ba.
Wanda za ku fito ku faranta musu rai.
Kuma suna ba mu, muna godiya, amma har yanzu mu muna baran, muna nema, shi yasa muke faɗa.
Gaskiya ne. To masu kalmar da sauraron mu, kun ji ɗan takaitaccen tattaunawar mu da wannan yaro, wato Shagon Corona, wanda da yawa mutane suna zaton cewa a uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Corona, saboda kamar ta yi yawa, in ka gansu ba za ka bambance su ba, har da da suke shi ma yana da ita a kansa, ana cewa ƙaninsa ne. To amma a yau dai kun ji a haɗuwa ce dai ta jini kuma ta sa ya zama shagonsa a wannan lokaci. To masu kallon da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. Kuna tare da ni dai naku nan Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na, wato Nura Master, wanda muke tare da shi a cikin gidan wannan TV namu mai albarka. Muna wa kowa da kowa fatan alheri. Kar ku manta fa, kamar yadda nake ƙara gaya muku a baya, muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi mai kyau. Kowane gari kake da za mu iya tura maka in Allah ya soya da. So abin da ya sa kwana 2 za ku ji ba mai muku tallan saboda mun ga azumi, amma in Allah ya yarda, tun yanzu muna sa ran gobe in Allah ya tashe mu za a yi sallah, to muna sai da wannan magani insha Allah, maganin sanyi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a wannan lokaci. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyon mu. To Shagon Corona, a dage, masoyanku musamman kudawa suna nan suna sauraron ku su ga ƙoƙarin da za ku yi a wannan lokaci. Me za ka ce a ƙarshe?
Ai duk wani yaƙi da aka yi baya ma ba a yi ba, yanzu za a fara.
Za a fara.
Yanzu za a fara. Duk wani da da aka yi wannan duso man taɓa, amma yanzu za a fara. Mu yanzu mun fito, ko mu ko mutum, Allah musu babu, in dai yaƙi ne, ko mu ko mutum.
To Shagon Corona, wannan gidan TV namu da ka zo, Al'ummar Mu TV, me za ka ce wa wannan gidan TV? Wani fata za ka yi wannan gidan TV namu?
Wannan gidan TV, abin da zan mai fata, Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya ƙara mana ci gaba, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad, Allah ya ɗaukaka mana wannan kasuwancin da kuke yi don mu ba don kowa ba.
To mun gode, Shagon Corona. Duka duka anan muka kawo wannan ƙarshe. Ni da na shirya na gabatar, Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawwa yayi.